Finally, finally, the Premier League is back after the international break. Mun gode ma Allah.
Allah abin godiya.
Arsenal za su buga wasa da Tottenham, Premier League, North London Derby. To yaya ake ciki? Me labari?
Winning ne, winning ne kawai. Wasan mu da Tottenham, za mu je to Tottenham za su zo gidan mu, za mu ci su insha Allah. Saboda daman already muna da record, a lot of record akan Tottenham. In suka zo gidan mu, za mu dora ne daga yadda muka tsaya. Shekaran da ya wuce, shekaru da baya, sun zo muna cin su, gida da waje muke musu, ba ma draw ma tsakanin mu da su. Amma wannan man ya zo, dama muna da fashin draw din da muka yi last last match din mu da against Sunderland. Mun je away, mun je mun yi draw, a dami ne suka samu suka sa mana ƙwallo, amma ba matsala, muna dawo, za mu dawo da winning din mu. Da mun riga da mun saba da winning.
A Tottenham a waɗannan 'yan shekarun, kamar Arsenal sun ƙwace wannan ragamar da ake ƙoƙarin jayayya tsakaninsu, ma'ana shugabancin birnin London a harkan ƙwallo. Me yasa, me kake gani yasa kuke yin wannan nasara?
In haka ce, ba Tottenham ba kaɗai, duk wani team ɗin da take London, Arsenal ta riga ta fi ƙarfinta. Dama wannan ake jin ɗarɗar a cikin su shine Chelsea. To mun kai shekara nawa muna wasa da Chelsea muna cin su, balantana kuma Tottenham na baya bayan nan. Normally muka zo wasa da Tottenham muna cin Tottenham. Cin Tottenham ba wani wahala bane a wurin mu. Insha Allah za su zo, za su zo, za mu ci su insha Allah.
Na san kowa yana jiran wannan wasan saboda wasa ne da ake kiran shi a match of the season, musamman a tsakanin waɗannan club ɗin da suke cikin garin London. Ya kake ji kai a matsayinka na supporter Arsenal wanda yake zama a Najeriya?
Eh, gaskiya wasa ne wanda ake kiran shi derby, saboda me? Tsakanin mu da Tottenham ba kare ba kare da mu, ko ake cewa, ko me Hausa suke cewa, ba kare jini biri jini ne, ko me ake cewa?
Kare jini biri jini.
Eh, kare jini biri jini ake, amma da end tana zo tana favoring din Arsenal. Saboda me? Do Tottenham ta sayi player, ta sayi ƙwararrun player, amma at the end of the day players din suna injury, kamar yadda muke facing a lot of player din mu suke injury, haka su ma kansu suna da injury players for now. To za mu yi amfani da wani daman mun dawo daga international, players din mu sun dawo, sun dawo full. Duk wani player da ka san suna injury, sai dai ɗayan da muka san muna tunanin kamar ya tafi, amma ba mu da matsala da wannan saboda muna da backup din shi, akwai wanda zai replacing din shi. Amma duk players din da suke injury muna tunanin sun riga da sun dawo, kuma za a feature din su wasan ma za mu buga in Allah ya yarda.
Da kai magana akan injury, kana ganin cewa 'yan ƙwallon ku kusan guda bakwai da suke kwance, yanzu an samu ƙarin wani ma, Gabriel Magalhaes, shi ma ya sake samun ciwo. Kana ganin waɗannan guda takwas ɗin za ku iya samun su available gaba ɗaya a wasan da za ku buga da Tottenham, domin ka ce duk kowa ya dawo?
Eh, za mu iya samun su, amma ka san a hakan ko da sun dawo gaba ɗayan takwas, ba lallai ba ne a ce dukan su yi wasa. Da ba su a nan muna buga ƙwallon mu normal. So ba mutum da zaran ya dawo daga injury za mu ba shi dama ya zai fara buga wasa, no. Do akwai players ɗin da a cikin guda takwas ɗin nan wanda muna tsammanin da zaran ya dawo to za ka same shi a first 11. Amma others wanda suka riga suka tafi injury kamar su Havertz, Madueke, Gabriel Jesus, Martinelli, kasan normally Odegaard, ko da sun dawo dole sai sun jira, saboda ko da ba sa nan za su iya buga wannan gefe.
Madueke. Serious?
Amma kamar player irin su number taran Arsenal, Gyökeres, yana dawowa na ba wani serious injury, yana dawowa zai fito a first 11 insha Allah.
Kana ganin cewa a tafiyan da ake yanzu, kana ganin cewa kamar wannan wasan da za ku buga gobe, za ku yi shi a matsayin wani statement ne domin ku tura saƙon barazana ma sauran abokan adawanku, saboda wannan wasan kamar shine zai define menene matsayinku a kasa, I mean wasan kaka bana, ko me kake gani?
Wasan da za mu yi, wasan da za mu buga yau, wasan yana da matukan amfani a ce mun ci wasan, saboda me? In ka lura da wasan, duk wanda suke bayan mu daga wannan a ci shi, wannan yi draw, an ci Liverpool jiya, an ci Liverpool, an ci Man City, Bournemouth sun yi draw. Duk waɗannan mutanen su ne suke bayan mu. Kaga da zarar mun ci wasan mu, za mu riɓanya makukunan da dama Man City ne suke bin mu. Da sun ci wasan su jiya, to da ga maybe za su zo very close da mu, za su ba mu tsoro.
Amma tunda sun ci wasan, za mu yi ƙoƙari cewa mu ga cewa wasan yana da matuƙar amfani a gare mu. Su muna cin wasan da za mu ƙara wani matsayin mu zai ƙara yin gaba ne, za mu fara hangan kofi, saboda wasan da za mu yi na gaba Chelsea ne, su ma za mu ci su.
Wow. To yanzu kana ganin kamar sauran 'yan hannun hagun ku fa, kana ganin ba wani alamun? Domin na ga su ma yanzu sun dan fara haurowa, amma ta saboda in na kalli inda Liverpool suke da inda ainihin su ma Chelsea suke, kamar suna kusa da kusa. Me kake da shi da zaka faɗa, domin su ma suna da wasa mai ƙarfi a gaba?
Ka ce 'yan hannunmu, to 'yan hannun namu ne? Ban gane wa kake magana ba.
Abokan adawan ku mana, manyan abokan adawan ku.
Wannan mun daina adawa da Manchester United. Manchester United ba tsaran mu No, ko bai kama suna ba, na san abin da ke ranka kenan.
Ban kama suna ba fa, ba ruwa.
Manchester United ba shi yasa an ana maganar Manchester United, ni ba na saka su a cikin mutane su ban matsala. In ka duba na nawa suke a tebur, na 10 ne suke buga, suke a tebur yanzu so far. Kafin su kama mu sai mun losing wasa kusan uku, kuma is hard a ce a this level da Arsenal suke ciki yanzu su losing wasa uku, ba zai ma yiwu ba, ba zai ma yiwu ba. To Manchester United ko akwai possibility wasu suka raga za su je za su ga wasa da Everton, kuma ka san yanayin form din da Everton suke, players su, all their players, they are on fit. Za su buga wasan ne ya kai sai an tashi. Ina da guarantee za a ci Manchester za su sake losing, a da su losing ko kuma sake yin draw. Kuma sun yi draw din, ka san downfall ne, za su sake maintain, ba su yi gaba ba, sai sake zama a wannan number position 10 din su.
To a game da Tottenham, daga ƙarshe me kake ganin hasashen wasan ka da Tottenham?
Eh, despite that the Tottenham, they are trying, though muka zo wasan mu da yake London Derby ne, muna finding difficult, amma dai na san cewa muna da fishin wasan mu na ƙarshe. Za mu ci wasu Tottenham, za mu ci su 3-1.
3-1.
Za mu ci su 3-1.
Finally, finally 3-1.
Final 3-1, insha Allah.
Final score line ya ce 3-1. Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Arsenal Tottenham 3-1. Muna zuwa. Thank you, mun gode sosai.